Labaran barka da asuba.
To jigon jam'iyyar Buba Galadima ya zargi gwamnatin Bola Tinubu da shirya wata kutun gwila a zaɓe mai zuwa. Matatar man Dangote ta fara aikin raba man fetur kyauta ɗaya na Najeriya. Ƙungiyoyin SSANU da NASU sun ba wa gwamnatin tarayya wa'adin mako ɗaya akan ta biya saƙoƙinsu na allowance da suka makale. A ƙetare, 'yan sanda a Gambia sun fitar da babban mai binciken kuɗi na ƙasar daga ofishinsa bayan ya ƙi karɓar mukamin ministan kasuwanci da aka bashi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau muna Talata 23 ga watan Rabiul Awwal shekara 1447 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. 16 kenan ga watan Satumba na shekara 2025 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Za mu fara labaran na barka da asuba daga fagen siyasa, inda jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya zargi gwamnatin shugaban kasa Bola Tinubu da rashin niyyar gudanar da sahihin zaɓe na adalci a shekarar 2027. A yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a daren jiya, Buba Galadima ya yi zargin cewa dabarun da gwamnati ke amfani da su na karkatar da jam'iyyun adawa na nuna cewa tana son kawar da kowane irin ƙalubale a zaɓen da ke tafe. To sai dai jigon jam'iyyar ta NNPP ya jaddada cewa za a sami jam'iyyun adawa a zaɓen, yana mai karawa da cewa idan gwamnati bata canza salon mulkinta ba, za ta iya fuskantar shankayi a zaɓen. Buba Galadima ya bayyana Sanata Rabi'u Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, a matsayin babban kwamandan siyasar Najeriya wanda idan aka gudanar da sahihin zaɓe na adalci to shi yake samun nasara kowane lokaci daga jihar Kano.
To idan muka leƙa fadar shugaban ƙasa kuwa, shugaban kwamitin sauya fasalin haraji da manufofin tafiyar da kuɗi na fadar shugaban ƙasa, Taiwo Oyedele, ya fayyace batun da ake ta magana dangane da karɓar harajin man fetur na kaso 5%, inda ya bayyana cewar irin wannan haraji ana bullo da shi ne idan darajar naira ta inganta ko kuma aka samu faduwar farashin mai a duniya. Yayin wata da aka yi da shi a wani gidan talabijin a jiya Litinin, Oyedele ya ce abin da jama'a ya kamata su riƙa la'akari shine duk wani haraji ana bullo da shi ne matuƙar ba zai cuci jama'ar ƙasa ba. Shugaban kwamitin ya ce duk wani kuɗin shiga da za a tara dole ne ya zama abin da za a iya gani a fili wajen inganta rayuwar 'yan ƙasa. Ha kuma ya ƙarin haske kan damuwar da jama'a ke nunawa a karaɗe raɗin da ake yi game da ƙarin kuɗin man fetur, inda ya ce babu wani shiri ko tsari na saka sabon haraji a ɓangaren na man fetur.
A wani labarin kuwa, har yanzu dai muna a fadar shugaban kasa, inda a yau ne shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai dawo gida Najeriya, inda ya katse adadin kwanakin da ya kamata yi a hutun tsara gabatarwa a ƙasashen Turai. Bayanin haka na kunshe ne cikin wata sanarwa da kakakinsa Bayo Onanuga ya fitar a ranar Litinin. Ya ce Tinubu, wanda ya bar Najeriya a ranar 4 ga watan Satumba zuwa Faransa tare da shirin tsallakawa Birtaniya, ya takaita hutun nasa domin koma bakin aiki, inda zai dawo gida Najeriya a wannan rana.
To a dai cikin labaran na barka da asuba za a ji cewar rundunar 'yan sanda ta Kano ta shiga tsakani kenan a takaddamar da ta barke tsakanin asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano AKTH da kamfanin raba wutar lantarki na Kano KEDCO kan katsewar wuta da ake fuskanta. Da magana da rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori shine ya jagoranci zaman sulhun a ranar Litinin a shirkutan rundunar 'yan sandan Kano da ke Bompai. Taron ya samu halartar shugaban asibitin Farfesa A. Abba Sheshe da kuma shugaban kamfanin KEDCO Dr. Abubakar Sha'ibu Jimeta. Kiyawa ya ce sakamakon shiga tsakanin rundunar da kuma aniyar kare rayuka da dukiyoyin jama'a, shugaban KEDCO ya amince da gaggauta dawo da wuta a wannan asibiti, inda ɓangaren guda biyu suka samu sulhu a tsakaninsu.
To a wani labarin kuwa, ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta Najeriya SSANU da kuma ƙungiyar da ba ta malamai ba ta ƙasa NASU sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 7 kan batutuwa da ba su warware ba tsakaninsu, waɗanda suka shafi ma'aikatan jami'a da ba malamai ba. A cikin wata wasiƙa mai kwanan wata 12 ga watan Satumbar 2025, ƙungiyoyin guda biyu kenan sun Allah wadai da abin da suka kira rabon kuɗaɗen alawus na ma'aikatan jami'o'i a bisa rashin adalci.
Tare da nuna damuwa kan kin biyan wasu kuɗaɗen alawus da suka makale da sauran matsaloli da ba warware ba. Wasikar, wadda wakilin ƙungiyar Sanu Muhammad Ibrahim da Peters Adeyemi na ƙungiyar nasu suka sanya wa hannu, ta tunatar da ministan ilimi Tunji Alausa kan wata wasikar haɗin gwiwa ta kwamitin shiga tsakani na JAC wanda aka aiki da ita tun a ranar 18 ga watan Yunin 2025, wadda ta yi nuni da buƙatar ɗaukar matakan gaggawa na magance matsalolin da suka rage. Ƙungiyoyin sun ga dacewar bayar da wa'adin kwanaki 7 daga jiya 15 ga watan da muke ciki ga gwamnatin tarayya domin ta magance korafinsu, in kuma ba haka ba za su ɗauki matakai na nuna boransu ga gwamnati, ciki har da tafiya yajin aiki domin tursasa gwamnati ta biya musu bukatunsu.
To nan gaba kaɗan za a jadda Barcelona ta ƙagu ta ɗauki ɗan wasan Manchester City Erling Haaland. To sai dai kafin nan, gabanin zaɓukan shekarar 2027, ta ƙungiyar farar hula mai sa ido kan tattara sakamakon zaɓe ta buƙaci majalisar dokoki ta ƙasa da ta gaggauta kammala dukkanin matakan gyaran dokokin zaɓe a kan lokaci, ta tabbatar da amincewa da su su zama doka. Shugaban sashen shirye na ƙungiyar Action Aid Nigeria, Celestine Odo, shine wannan kira yayin wani taron manema labarai da aka shirya Abuja, inda ya gargaɗin cewa demokuraɗiyyar Najeriya na fuskantar babban ƙalubale sakamakon zurfafa wagegen gibi kenan da ake da shi ta ɓangaren tafiyar da shugabanci. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta gudanar da sahihin zaɓe a shekara 2027. Ha kuma ta yi Allah wadai da abu ta kira cin hanci na tsarin gwamnati, tare da kiran hukumi da su tunkari wannan matsala ga dangadan domin yaƙi da ita.
A nan kuma fadar shugaban ƙasa ta ce Najeriya ba bisa tafarkin da ya dace bisa jagorancin shugaban ƙasa Bola Tinubu, tana mai ƙaryata ikirarin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ya ce yunwa ta addabi ƙasar nan. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga, a cikin wata sanarwa da ya fitar a daren jiya, ya ce gwamnatin yanzu na alfahari da ci gaban da ta samu zuwa wannan lokaci. Martanin nasa na zuwa ne yayin da Atiku Abubakar a jiya Litinin ya koka cewa fiye da shekaru 2 da fara wa'adin mulkin shugaba Tinubu, har yanzu babu alamar cewa zai iya magance matsalar yunwa da talauci da suka dabaibaye Najeriya. Sai dai Bayo Onanuga ya jaddada cewa da dama daga cikin matsalolin da suke ƙoƙarin magancewa sun samo asali ne tun lokacin gwamnatin jam'iyyar PDP, lokacin da Atiku yake matsayin mataimakin shugaban ƙasa.
To ita kuwa matatar man Dangote ta fitar da sabbin tankokin mai masu amfani da makamashin CNG sama da guda 1,000 domin fara matakin farko na shirin raba man fetur kai tsaye zuwa ga abokan hulɗar matatar a kyauta. Matatar man ta ce ta ba da odar fiye da tankokin mai masu amfani da CNG sama da guda 4,000 daga ƙasar Sin domin kawo su Lagos domin ci gaba da aiki raba man kai tsaye. Sai dai shirin bai tabbata ba saboda rashin sassun jiragen ruwa da za su kawo motocin daga Sin zuwa Najeriya. Tashar talabijin ta Channels ta rawaito cewa tankokin man sun jeru a wurin da za su yi lodin man ta tankokin man ƙungiyar NUPENG domin aiwatar da wannan tsari. Sabon tsarin dai ya fara aiki ne a wasu jihohi 11 na ƙasar nan kafin daga bisani ya karaɗe ko ina.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafa mana Facebook akan Arewa Radio 93.1 a da kace mu.
Kai jama'a, a ce mutum ya rayu har zuwa lokacin da ya kusa barin aiki, duk da 'yan kunga-kungar da mutum yake yi, a ce har yanzu ba shi da matsuguni. Kai, inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi haka? Me ya faru? Ko rashi aka yi ne?
Wallahi babu ɗaya. Takaicin rashin mallakar matsuguni shine har yanzu yake tayar min da hankali.
Ai kaga irinta tun ba yau ba, idan na baka shawara baka ɗauka.
Kamar ya bana ɗauka? To yanzu dai menene mafita?
Ni ko nake da mafita, domin ina alfahari da kamfanin Masala Homes Shakka babu, ina ma'aikata, 'yan kasuwa da sauran jama'a, domin samun damar mallakar fili ko gida don huce takaicin rayuwa da samun kwanciyar hankali, sai ku kasance a ofishin kamfanin Masala Homes da ke Suite 3, Khadija House, kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria.
and Development Limited. and Development Limited
Masala Homes Amintattu a harkar filaye da gidaje.
and Development Limited.
Lokacin.
Da ya kusa barin aiki duk da 'yan
Hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano bisa shugabancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad. Ana sanar da iyayen yara waɗanda suka zana jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano jarabawar ta fito, don haka ake sanar da ɗalibai iyayen yara na babbar sakandare da su hanzarta zuwa makarantar da suka zana jarabawar don tantance su, wato interview, a ranar Laraba 17 ga wannan wata da muke ciki. Sai na ƙaramar sakandare za su hanzarta zuwa makarantun da suka zana jarabawar a ranar Alhamis 18 ga wannan wata da muke ciki don tantance su, wato interview. Za su halara ne da misalin ƙarfe 8 na safe. Sanarwa daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano sa jagorancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio. Ra'ayinka.
Madala mai sauraro, bar kama da dawowa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda 'yan sanda a ƙasar Gambia suka tilasta wa babban mai binciken kuɗi na ƙasar Momodou Ceesay ficewa daga ofishinsa bayan da ya ƙi amincewa da naɗa shi a matsayin ministan kasuwanci da shugaba Adama Barrow ya yi masa sauyin kunshin ministoci da ya yi. Sise, wanda ya shafe kusan shekaru 3 akan mukamin, ya ƙi karɓar sabon matsayin ministan da aka bashi duk da ikirarin da shugaba Barrow ya yi cewa tun da farko ya amince da karɓar matsayin. A jiya Litinin ne jami'an 'yan sanda suka mamaye ofishinsa da ke Banjul domin kama Sise da kuma ɗora wanda zai gaje shi kan matsayin mai suna Cherno Amadu Sowe. Sai dai sun game da tarjiya har sai da aka kawo ƙarin jami'an tsaro kafin a shawo kan lamarin. Wannan lamarin da ya jawo suka daga 'yan ƙasa da masu fafutuka da ke zargin shugaba Barrow da take 'yancin ofishi domin kaucewa binciken aikata laifin rashawa. Cire Sise daga mukamin ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da zanga-zanga kan zargin cewa kadarorin tsohon shugaba Yahya Jammeh an raba su ga abokan Barrow, zargin da shugaban ke musantawa.
To nan kuma yankin Gabas Tsakiya, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce bai kawar da yiwuwar sake kai hare-hare kan shugabannin Hamas ba duk inda suke shiga a faɗin duniya. Ya bayyana haka ne a lokacin da shugabannin ƙasashen Larabawa da Musulmi ke taron kolin nuna goyon baya ga ƙasar Qatar bayan harin da Isra'ila ta kai wa ƙasar a makon da ya gabata kan shugabannin ƙungiyar Hamas a birnin Doha. Yayin jawabin da ya gabatar a wajen taron, sarkin Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ya bayyana harin da Isra'ila ta kai a matsayin abin kunya da cin amana. Ya ce shugabannin Hamas na nazarin wani tsirin tsagaita wuta da ƙasar Amurka da Qatar da Masar suka gabatar musu a lokacin da harin ya faru.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta dakatar da riƙa karɓar harajin kaso 4% na kayan da ake sauke su daga cikin jirgin ruwa wanda hukumar hana fasa gauri ta ƙasa ke karɓa kan kaya da ake shigowa da su Najeriya a nan take. A wata sanarwa da aka raba manema labarai, babban sakataren ayyuka na musamman a ofishin ministan kuɗi a Mr. R.O. Omachi ya ce an dakatar da karɓar harajin ne bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki daga masana'antu da ƙwararru kan harkokin kasuwanci da jami'an gwamnati. Omachi ya ce dakatarwar za ta ba da damar gudanar da yin shawarwari da masu ruwa da tsaki da kuma nazari mai zurfi kan tsarin haraji da tasirin saka tattalin arzikin Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Yanzu haka ana tsammanin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ɗauki ɗan wasan gaba na Manchester City Erling Haaland. Shugaban Barcelona Joan Laporta ya nuna tsanin sha'awar ɗan wasan kenan, inda ya bada tabbacin cewar ɗan wasan na ƙasar Norway mai shekara 25 zai koma ƙungiyar mai buga gasar La Liga nan gaba. Wani ɓangaren ko Manchester City na shirin yin takara da Liverpool domin ɗaukar ɗan wasan bana Ingila wanda ke murzale da Crystal Palace Marc Guehi mai shekara 25 a matsayin arwa kaka mai zuwa.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 16 ga watan Satumbar shekarar 1919 ne aka kafa jam'iyyar ANC ta ƙasar Afirka ta Kudu.
Ranka ta kaba labaran sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar jigon jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya zargi gwamnatin Bola Tinubu da shirya wata kutun gwila a zaɓe mai zuwa. Matatar man Dangote ta fara aikin rarraba man fetur a kyauta a wasu jihohi 11 na ƙasar nan. Ƙungiyoyin SSANU da NASU sun ba wa gwamnatin tarayya wa'adin mako ɗaya akan ta biya saƙoƙinsu na alawus da suka makale. Daga ƙetare kuwa, jami'an 'yan sanda a ƙasar Gambia sun fitar da babban mai binciken kuɗi na ƙasar daga ofishinsa bayan da ya karɓar muƙamin ministan kasuwanci da aka bashi.
Nan yini nan kwana kwarkwata ta ga mai kora. Nan yini nan kwana kwarkwata ta ga mai kora, karin maganar kenan wannan rana. Sandra ce ta shirya su, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.